Kuwa a yau ne ake bikin cika shekara guda da girka ƙungiyar nan ta AES da ta haɗa ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso, wadda shugabannin ƙasashen uku suka rattaba hannu a kai da wato kan gudanar da ƙungiyar da nufin haɗa ƙarfi waje guda wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci da kuma kare kai daga tsangwama ta manyan ƙasashen duniya bayan juyin mulki da aka yi a waɗannan ƙasashe na yammacin Afirka. Albarkacin zagayowar ranar, wakilinmu a Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto bayan jawabin farko da shugaban ƙasar Mali ya yi a game da kafuwar ƙungiyar, wato ƙungiyar da ma abin da aka sanya a gaba.
A jawabin da yawa 'yan ƙasashen uku na gamayyar ƙungiyar AES, Mali, Burkina Faso da kuma Nijar, shugaban ƙasar Mali wanda kuma shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin, Kanal Assimi Goita, ya ce yau shekara guda kenan da waɗannan ƙasashe uku suka ɗauki matakin da ya sauya tsarinsu na rayuwa da hulɗa ta zamantakewa a fannin tsaro da taimakekeniyar juna domin yaƙar ayyukan ta'addanci da duk wani tayar da zaune tsaye a yankin. Inda ya ce kuma tuni wannan haɗin gwiwa a fannin tsaro ya taka muhimmiyar rawa wajen rage ayyukan 'yan ta'adda tare da hana musu walwala.
La célébration de ce premier anniversaire de
Ya ce bikin tunawa da zagayowar cika shekara guda da kirkira wannan ƙungiya ta AES wata dama ce ta waiwaye adon tafiya domin ganin abubuwan da suka wakana. A fannin tsaro, jami'an tsaronmu dai sun taka rawar gani a yaƙi da 'yan ta'adda da ke samun goyon baya daga wasu ƙasashe. Muna ci gaba da jajircewa don kare mutuncin ƙasashenmu ba tare da gazawa ba. Don haka a cikin wannan tafiya ta samun 'yancin ƙasashenmu, haka kuma a matsayinmu na masu neman haɗin kan Afirka, muna maraba da duk wata hulɗa ta ƙasa da ƙasa da za ta kiyaye tsarinmu na 'yanci ba tare da wani katsalandan ko neman tursasawa ba. Yankinmu na Sahel yana da arziki sosai, don haka muka gama ƙarfi da ƙarfe na ganin mun fitar da su don bunƙasa tattalin arzikinmu tare da samar da ayyukan yi da kyautata jin daɗin rayuwa ga al'ummominmu.
Sont des atouts majeurs pour l'avenir de la Confédération.
A jawabin nashi, shugaban gamayyar ƙungiyoyin na AES, Kanal Assimi Goita, ya taɓo batun 'yan ƙasashen na AES da ke zaune a ƙasashen waje, inda ya jinjina musu kan irin gudunmuwar da suke bayarwa don ci gaban yankin. Kuma a fannin tattalin arziki da kyautata zirga-zirgar jama'a, gamayyar ƙasashen na cikin tsarin samar da cikakkar mafita. Muna aiki tukuru wajen inganta hulɗa da tattalin arziki da zamantakewa tare da sauƙaƙa zirga-zirga ta al'ummomi da dukiyoyinsu. Sai dai a fuskar ƙungiyoyin fararen hula masu fafutukar kare haƙƙin jama'a da shimfiɗa kyakkyawar demokuraɗiyya irin su Omar Sule na FCR na ganin cewa ya zuwa yanzu dai kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, duk da cewa shekara ɗaya kacal ne wannan ƙungiya ta yi.
Da dalilin da ya sama aka kafa ta na haɗin kai koko a samu haɗin kan sojan wannan ƙasashe su yi yaƙi tukuru kuma a ga da an ciwo kan wannan ta'addanci, wanda yake har yau dai ba ga inda waɗannan ƙasashe suka haɗa ƙarfi da ƙarfe ba suka yi yaƙi tukuru. Don haka ana ganin cewa da kamar kwalliya ba ta biya kuɗin sabulunta ba.
Ga masu sharhi kan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar da ma yankin Sahel irin su Atto na Maiwa, malami a jami'ar birnin Tawa, na ganin cewa lalle ƙungiyar na bisa kyakkyawar turba, sai dai kuma ta yi ƙoƙarin gyaran dokoki na sauƙaƙa hulɗa ta zamantakewa tsakanin ƙasashen.
A kai la'akari da irin ƙorafe-ƙorafen da 'yan kasuwanmu na Nijar suke yi dangance da ƙalubalen da suke fuskanta in suka ɗauko kaya daga Togo suka biyo ta Burkina Faso, wannan yana nuni da cewa akwai tunani na musamman wanda ya kamata a ƙarfafa dangance da tattalin arziki da tsarin aiki na kwastam tsakankanin ƙasashen guda uku.
Kasashen uku na Nijar, Mali da Burkina Faso da ta bakin shugaban ƙasar ta Mali sun sanar da shirin kaddamar da tsarin yada al'adu da motsa jiki gami da tsarin ilimi na haɗin gwiwa nan ba da jimawa ba domin ƙarfafa haɗin kan al'ummomin ƙasashen, da kuma shirin ƙirƙiro wata kafar sadarwa ta haɗin gwiwa da za ta rinka ba da labarin ƙasashen cikin tsanaki.